Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Asiri ya tonu a kan harin da 'yan ta'adda suka kai filin jirgi a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda ka sani, mai sauraro, a jiya labarin kai harin da 'yan ta'adda suka yi filin jirgi a ƙasar Nijar ɗin ya jawo cece-kuce, haka zalika kuma ya jawo mutane da yawa suna ta maganganu akan cewa ƙasar Nijar babu tsaro, ya kamata a ce dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar su ƙara zage dantse wajen ganin cewa sun ƙara tsaurara tsaro a ƙasar Nijar ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda wannan lamari ya kasance, ku ji yadda asiri ya tonu akan wannan hari da aka kai ƙasar Nijar ɗin a filin jirgi. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ku ji yadda asiri ya tonu akan harin da 'yan ta'adda suka kai cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a filin jirgi, wanda babu shakka a yanzu haka wasu da yawa suna danganta hakan da cewa ƙasar Nijar ba ta da tsaro ko kaɗan, domin da da akwai tsaro hakan ba zai faru ba. Wasu da yawa suna ganin cewa laifin dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ba sa ba da tsaro yadda ya dace, har 'yan ta'adda suke samun sake su shigo cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin su kai farmaki kuma su fita. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa rashin tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar yana da alaƙa da mulkin ƙasar, domin idan har aka samu jajirtaccen shugaba zai ƙara tsaurara tsaro a ƙasar. Amma kuma, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, yana da kyau a bashi lambar girmamawa a kan tsaron Nijar ɗin, domin kuwa yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo tsaro a ƙasar Nijar ɗin, kuma hakan tana faruwa, domin kuwa idan har ba a gode mai ba, bai kamata a tsine mai ba. Ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan al'amura suka kasance dangane da kai farmakin da aka yi a ƙasar Nijar ɗin a filin jirgi. Amma muna ƙara tuna maka dai da raba ka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Muna tura jajenmu da bisa abin da yake faruwa a cikin jihar Tawa a daren jiya a tashi yau Lundi, na har-haren da aka kai filin jirgi na jihar Tawa. Kuma za mu yi amfani da wannan damar mu tura ma al'ummar Nijar saƙo na tunatarwa, na kira da cewa al'ummar Nijar mu tashi tsaye bisa kai ga abubuwan da suke nan ga faruwa a cikin ƙasarmu ta Nijar. Sannan kuma kira da za mu yi na gaba, za mu yi kira ga sojawan Nijar kakaf gaba ɗai, daga sabon ɗauka har tsofaffi, na cewa aikin da kuke yi muna jinjina muku da fama da ƙoƙarin da kuke yi, kuma muna kira da cewa ku sa ido sosai a cikin ƙasa, ku sa ido sosai abubuwan da suke faruwa, saboda rahotannin sirri yana nan ga fita daga cikin jami'an tsaronmu. Ko ya zan cikin jami'an tsaronmu akwai waɗanda ke fidda rahoton sirri, ko kuma akwai wasu mutane waɗanda ke fidda rahoto wanda ya shafi na tsaro na cikin ƙasar Nijar. Kenan jami'an tsaro, ku kiyaye, ku kula, ku ankare, ku sa bincike mai tsanani bisa kai ga suwaye ke fidda muku rahotannin sirri. Akwai maganganu dama.
Waɗanda ba mu so mu kawo bisa ga réseaux sociaux abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar. Amma kiran da za mu yi zuwa ga al'ummar Nijar, ko kuma kiran da za mu yi zuwa ga jami'an tsaron Nijar, shine ku lura, ku gane, ku ankare, ku sa bincike sosai mai tsanani a cikin jami'an tsaro da kuma waɗanda kuke ma'amala na yau da gobe da su. Saboda ana nan ga muku gadar zare, ana nan ga muku zagon ƙasa, ana nan ga cutar ku a ɓoye wanda ba ku sani ba. Ina da rahotanni da yawa waɗanda ke nuna cewa a cikin jami'an tsaronmu akwai waɗanda ke fidda rahoton sirri suna cutar 'yan uwansu, ko kuma waɗansu mutane da suke mu'amala da su suna hidda wannan rahoton. Kira na gaba zuwa ga al'ummar Nijar, talakawa, mazauna karkara, mazauna birni, mazauna kowane yanki na ƙasar Nijar. Ku tashi tsaye da addu'o'i zuwa ga ƙasarmu ta Nijar. Ku tashi tsaye kuma da sa ma ƙasa ido. In cikin gari kake, ka kula wani baƙo ne ya shigo, wani aiki yake aikatawa a cikin garin. In cikin ƙauye kake, ka kula da wani baƙo ne zai shigo cikin wannan ƙauyen naku, me ya kawo shi, wurin wa ya zo, me ya zo ya yi. In kuma cikin gona kake, ka kula su waye ke shawaki wannan yankin naku. Da inda kuka ga abin da ba ku yarda da shi ba, yana da kyawu ku ɗauki mataki zuwa ga kusanar da jami'an tsaro. In kuma da shi muna samun rahoton kiraye-kiraye da dama na cewa ko an kira jami'an tsaro an gaya musu ba su tafiya, ba ko ina suke tafiya ba. Haka mutane ke gai, mutane suna kuka da irin wannan abun. Akwai an sun ga matsala ma ko an kira jami'an tsaro ba su tafiya. Kenan mu kiran da muke ma 'yan ƙauyuka waɗanda kuke fama da tashin hankali, waɗanda 'yan ta'adda ke iske suna kashe ku, abin da za ku yi, ku tashi, tunda an ce mobilisation générale ne ake yi, 'yan ƙasa gaba ɗaya su tashi su tsare ƙasa. Kenan gwamnati ya ba kowa dama ya ɗauki makami ya tsare kanshi. Ku saurara da kyau fa, kar ku je ku yi abin da ba a ce ku yi ba. Ba a ce ku je ku ɗauki makami ku kai ma wasu hari ba. A'a, ku tashi ku ɗauki makami ku tsare kanku da kanku. In an ka kawo muku hari cikin garin ku, kuna da damar da za ku rama harin da aka kawo, ku kare kanku kenan. Kuma wannan bindigogin da za ku sayi, waɗannan makamman, ku je ku musu rijista. Kar a zo zuwa gaba a kai ma wani ƙauye hari, wasu hito su ce mu ba mu sani ba, ko kuma mu gwamnati bai tsare. Ku tashi ku agaji kanku, Allah shi kama muku. Saboda wanga abun da shike faruwa a ƙasar Nijar ya nuna cewa harakar tsaro dai gwamnati ya kasa wurin tsaro. Da shike sojawan mu, Allah ya musu albarka, suna ƙoƙari iya nasu ƙoƙarin da Allah ya wadatar. Amma dai wurin tsaro, magana ta gaskiya, kowa ya sani gwamnati ya kasa tsare al'ummar Nijar. Kenan talakawa, ku da ake iskiya da garuruwan ku a kashe ku, da ake iskiya da garuruwan ku a tada ku, da ake ma barazana kullum, a hana ku kasuwanci, a hana ku noma, a hana ku kiwo, a hana ku duk wani abu wanda zai ciyar da ku gaba. Wallahi in a yau kuka tashi kuka haɗa kanku, kuka ɗauki makamai, kuka sa ma ƙauyukan ku ido, kun kai sintiri da kyau, zaka iske wannan abun an samu kwanciyar hankali, ƙauyukan ku sun zauna lafiya, waɗanda ke hana ku noma sun bari, waɗanda ke hana ku kiwo sun bari, waɗanda ke hana ku kasuwanci sun bari. Saboda ni ina da makami, kana da makami, in ka kashe min ɗan uwa, zan je in kashe ma ɗan uwa. In ka halbe ni, zan halbe ka. In ka ɓace ni, zan ɓace ka. In ka buge ni, zan buge ka. To za su ji tsoro su da kansu bari. Amma barazanar shine su suna da makamai, ku ba ku da. Kenan dole duk abin da suka ce ku yi, dole ne za ku yi. Kenan mu muna kira ga 'yan ƙauyen da ke fama da barazana, kar gobe ku kira mu ku ce a'a, ko mun kira 'yan sojawa ba su tahiya, in mun kira iko ma ba su tahiya. Wanga ya hita hannun iko, yanzu hannunku ne. Matsalar haɗin kai ne da baku da al'umma. Kowane ƙauye ku tsaya ku haɗa kanku, ku tsaya ku haɗa kanku, ku sai makammanku, ku tsare kanku. Kun ga kowane yanki na ƙasar Nijar, sauran yankuka sun sayi makamai sun riƙe kansu. Wallahi kar a iske ku a yi muku irin kisan gilla da ake ma al'ummar Najeriya. Ba mu fata, ba mu son kuma abin ya kai haka. Shi yasa muke ma al'ummar Nijar hannunka mai sanda na cewa wanga barazana barazana da ake yi, waɗanga kisa kisan gilla da ake iske al'umma ba su ci ba su sha ba a kashe, ba mu fatan ya kai nan. Muddin sun kasan cikin garuruwan ku akwai makamai gare ku aje, wallahi ba su tunkara ku. Kenan ƴan ƙauyukan da ke fama da barazana ta rashin tsaro, ku tashi ku agaji kanku, ku sai makamanku. In ma gwamnati ya fito ya nuna muku wabba ku dama, ku ce missa aka ba sauran garuruwa dama su masu ɗauka. Kuma komai ku yi shi a tsari. Ba mu ce ku ɗauki bindigogi kara zube ba, a'a. In kun sayi bindigogin ku, ku je ku musu rijista wajen gwamnati. Ku yi ma waɗanda za su ɗauki waɗannan matasan za su ɗauki waɗannan makamman rijista. Ku samu cikin ƙauyukan ko kuma cikin jihar ku Tsofaffin sojawa waɗanda suka je ritaya, su ba yaran ku formation, su ba su training na soja.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Domin a yanzu haka mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan wannan labarai da suka saurara. Domin babu shakka a yanzu haka mai sauraro, duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka bai ji daɗin yadda 'yan ta'adda suka kawo farmaki ba cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin har izuwa filin jirgi, wanda duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar zai tabbatar da cewa a yanzu haka mutane da yawa babban burinsu shine su kyautata wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wajen bayyana irin ayyukan da yake yi, ba don komai ba illa shi ma ya ji daɗi ya ringa ayyuka na gari. Domin a yanzu haka wasu da yawa kishin ayyukan da yake yi suke yi, ba sa fitowa su bayyana irin ayyukan da yake yi, musamman magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum. Duk wanda yake ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu ya san cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana fafutuka wajen ganin cewa ya kawo tsaro a ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika kuma duk wanda ya kasance maƙiyin ƙasar Nijar ko kuma wata ƙasa da ta kasance maƙiyar ƙasar Nijar, shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga cewa ya kawo ƙarshen wannan lamari na rashin tsaro a ƙasar ta Nijar. Muna fatan Allah ya kawo mana tsaro a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wace shawara za ka iya ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a kan matsalar tsaro? Wace hanya za a bi domin a magance wannan rashin tsaron? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.